Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a takaitattun labaran na ZTV tare da ni Jamila Musa Kanoma. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da gina titin hanyar Rawayya, Rukuri da kuma Kuryar Madaro. Hanyar mai nisan kilomita 11.65 an ba da su ne a kamfanin Hobas Global Service akan kuɗi sama da naira miliyan 6. An kuma ba su watanni 12 da su kammala wannan aikin. Haka kuma gwamnan ya yi albishir ga matasa, inda ya ce shirye-shiryen sun kammala na horar da matasa mata da kuma maza domin dogaro da kansu. Gwamnan ya ƙara da cewa bai manta da kowa ba. Ga dai jawabin Gwamna Dauda Lawal wajen ƙaddamar da wannan aikin.
Tubali na gyaran wannan hanya, ko kuma in ce ba gyara, gina wannan hanya wanda da an taɓa alƙawura amma ba a cika ba. Yau, alhamdulillah, Allah ya ba mu iko muka wannan babban kamfani, wanda kamfani ne wanda ya ƙware a wannan ayyuka. Kuma wannan ayyuka da muka bayar na garuruwa uku na Rawayya, wanda shi ne muke sa tubali yau, akwai na Furfuri da kuma Kuryar Madaro. Da ikon Allah, duk waɗannan tituna za mu gama su a cikin shekara ɗaya. Abubuwan suna da yawa, amma da ikon Allah a hankali zai zo kan kowa. Ba wanda muka manta da shi. 'Yan kwanaki kaɗan masu zuwa akwai tallafi da zan ba mata da matasa.
Alhaji Abubakar Tsoho, jigo a jam'iyyar PDP, ya ce shekaru 25 suka kwashe suna neman a yi musu wannan hanyar ba su same ta ba. A karon farko tun bayan naɗa sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Dr. Jamilu Jibo Magayaki, jam'iyyar ta yi taron na farko domin lalabo hanyoyin da za a bi wajen ciyar da jam'iyyar a gaba. Alhaji Halliru Andi shi ne jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar, ya yi wa manema labarai ƙarin bayani bayan kammala wannan taron.
Mun samu yin taro na farko na shugabannin jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara a wannan rana, kuma mun tattauna muhimman abubuwa waɗanda suka shafi ciyar da jam'iyya gaba. Mun tattauna wasu muhimmai kuma sababbin matakai da za mu ɗauka in Allah ya so don tabbatar da cewa an haɗa kan magoya bayan wannan jam'iyya, kuma duk wani mai wani damuwa an ɗauki mataki don tabbatar da cewa an ma kowa adalci, kamar yadda shi shugaban jam'iyya Dr. Jamil Jibo ya faɗi a cikin jawabinsa cewa jagorancin wannan jam'iyya ƙarƙashin shi zai zama bisa gaskiya da adalci ga kowane ɗan jam'iyya da ma wanda ba ɗan jam'iyya ba.
Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan jarida mata ta ƙasa reshen jihar nan, wato NUJ da kuma NAWOJ, sun kai ziyara a ofishin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa musu, wato Agile. Ziyarar dai wadda shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Zamfara, Kwamar Ibrahim Musa Mai Zare, ya jagoranta tare da shugabar ƙungiyar mata 'yan jarida, Kwamar Jamila Musa Kanuma, da kuma sakataren ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen Arewa maso yamma, Comrade Abdulrazak Bello Kaura. A jawabin shugaban ƙungiyar 'yan jarida na jihar Zamfara, Comrade Ibrahim Musa Mai Zare, ya ce sun zo ne domin neman haɗin gwiwa da ofishin shirin inganta ilimin 'ya'ya mata da tallafa musu, wato Agile, a ta hanyar ba da tasu gudunmawa don faɗakarwa ga al'umma Muhimmancin wannan shirin a jihar nan. A nata jawabi, jami'ar shirin ta jihar Zamfara, Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, ta ce ta yi maraba da wannan ziyara domin muhimmancin 'yan jarida a wannan shirin.
Zuwan kunan ku NUJ da NAWOJ, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Saboda me? Saboda Agile ba za ta iya tafiya a Zamfara ba tare da ku ba. Saboda me? We promote issue na al'umma. Duk wanda ke promote issue na al'umma dole sai ya haɗa kai da gwiwa tare da su 'yan jarida. Saboda me? Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, wanda cewa aikin ba zai yi ba idan ba tare da ku ba. Sannan ku kuma za ku ga cewa wayannan ayyukan abu ne na ci gaba na jihar Zamfara. Why? Harkar ilimi ce da ake magana ta taɓarɓare, kowa ya sani da ai magana Zamfara a game da harkar ilimi za kowa ya ɓata fuskar shi kullum ga munan z z z. To tun da wannan abun ya zo, ya za a yi ku taimaka muna mu ga cewa mun tafiyar da abun nan yadda ya kamata. Work plan ne yake gare mu, ku tabbata cewa mun bi tsarin nan da ya kamata. Sannan cikin work plan ɗin nan namu akwai protocol unit wanda ake ce ma component na 2.1, yana magana ne game da harkar communication, jarida kenan ko, da kuma social norm. To kun ga zuwan kunan ya is timely, kun zo a cikin lokaci, lokacin da za a fara yadda aiwatar da ayyukan na shirin Agile.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa, wato NEMA, ta ce ambaliyar ruwa ta yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutum 195 a jihohi 15 na ƙasar nan a shekara ta 2024. Hukumar ta kuma ce aƙalla mutane 2008 ne suka rasa muhallansu a cikin jihohi 28 da ke ƙasar nan. A cikin rahoton da ta fitar, ƙididdigar barnar da ambaliyar ta yi a ƙasar nan cikin shekara ta 2024, NEMA ta ce fiye da kadada 107 ne da gidaje 80 da ambaliya ta lalata a bana. Babbar daraktar hukumar ta NEMA, Hajiya Zainab Umar, ta shaidawa manema labarai cewa hasashen yanayi da suka samu daga cibiyar aikin gaggawa da suka kafa a cikin watan Yuli ya nuna cewa ƙananan hukumomi 140 ne wannan ambaliya ta shafa a cikin jihohi 28. Hukumar kare haƙƙin masu saye ta ƙasa, wato FCCPC, ta baiwa 'yan kasuwa a faɗin ƙasar nan wa'adin wata guda don saukar da farashin kayayyaki da kuma daina tsawwalawa masu saye. Sanarwar ta fito ne daga bakin sabon mataimakin shugaban hukumar, Minista Tunji Bello, a yayin wani taron kwana 2 da masu ruwa da tsaki suka gudanar kan tsawwalawa farashin kayayyaki a Abuja. Bello ya jaddada cewa hukumar ta ɗauki mataki ne da nufin magance yawaitar tsadar kayayyaki da ke addabar masu saye a faɗin ƙasar nan. Ya yi nuni da cewa yayin da hukumar ta fahimci ƙalubalen da 'yan kasuwa ke fuskanta, akwai damuwa kan yadda 'yan kasuwa suka ƙara farashin kayayyaki da gangan da kuma ƙoƙarin haɗa kai tsakaninsu domin cin gajiyar masu saye. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, jami'an sojin mulkin Nijar ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahmani Tiani sun yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum tambayoyi kafin gurfanar da shi a gaban kotu bisa zargin laifin cin amanar ƙasa. A cewar manema labarai, sojojin sun yi wa Bazoum tambayoyi tsawon mulkinsa na shekara 5 a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai, inda yake tsare tun bayan da aka hamɓarar da shi a watan Yuli na shekara ta 2023. Wasu kafofi da kafar ta RFI ta nuna sun ce Bazoum ya kare kansa sosai akan dukkanin tambayoyin da suka yi masa A ranar 14 ga watan Yuli ne wata kotu ta tuɓe masa rigar kariya da yake da ita, abin da ya bayar da damar gurfanar da shi a gaban kotu. A labaran wasanni kuwa, za ku ji cewa Arsenal ta diba yiwuwar yadda za ta ɗauko ɗan wasan gaba da Chelsea da Ingila mai shekaru 29 Raheem Sterling, ko kuma ɗan wasan gaba na Bayern Munich da Faransa Kingsley Coman mai shekaru 28 kafin rufe kasuwar 'yan wasa. Newcastle za ta haƙura da ɗan wasan da ta daɗe tana farauta Marc Guehi mai shekaru 24 bayan ta gaji da jan ran Crystal Palace. Ɗan wasan gaba na Ingila da Brentford Ivan Toney mai shekaru 28 ya shiga rashin tabbas kan makomarsa yayin da lokaci yake ƙurewa. Ƙungiyar Al Ahly ta Saudiyya tana dab da ɗaukar ɗan wasan Napoli da Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 25 yayin da take ƙoƙarin shan gaban Chelsea. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na ZTV kenan. Sai dai a madadin waɗanda suka sada ni da kuwa, ni Jamila Musa Kanuwa nake cewa wassalamu alaikum.